Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa kashi na 19. Cikin sanyi da raunin murya ta dubi Ummu ta ce, "Ummu, Ummu, but why? Me saka zai ƙi ki alhalin ba Abba ba ne ya aure ki?" Ummu ta saki murmushi mai ciwo kafin ta ce, "Saboda marigayi shi ma abbansa ne, kuma ya ma fi shakuwa da shi a wancan lokacin sama da abbansa Arfa ɗin." Jannatu ta kwaɓe fuska tana tuna wannan muskilalliyar fuskar tasa. Cike da sanyin murya ta ce, "Ummu, please sanar da ni tarihin rayuwarki ko zuciyata za ta samu cikakken nutsuwa idan na gano sila irin wannan ƙiyayyar da mami take gwada min. Me saka kika zaɓi kalar rayuwar da yake ciki tun a bayan, Ummu? Why?" Jannatu ta ƙare magana tana jin wani irin zafi a cikin zuciyarta. Shiru ne ya ratsa cikin ɗakin hotel ɗin na wani lokaci kafin Ummu ta ja numfashi ta fesar. Zuciyarta tana shiga motsawa, tana jin wani irin ɗaci na mamaye zuciyarta. A hankali ta tada Jannat da ke riƙe da Manar a jikinta. Suka koma suka zauna sosai bisa saman sofa. Manar ta sake lafewa a jikin Jannat, tana kallon Ummu da ke sakan mata murmushin yaƙi, domin yanayin da take ji a cikin zuciyarta ba mai daɗi ba ne. Waiwaye, adon tafiya. Cikin wani irin sanyin murya mai cike da rauni Ummu ta fara faɗin. "Hafsat, da farko dai kamar yadda kika sani suna na Nuratu. Ni haifaffiyar jihar Filato ce a garin Jos. Domin a nan aka haife ni. Mahaifina Malam Ibrahim mahaifaffen garin ne da aka haife sa a unguwar Rijiya Tara. Mahaifiyata ce kawai Bafulatana wacce ya auro ta daga garin Jimeta, jihar Adamawa. Na taso cikin maraicin rashin iyaye don ban rayu da iyayena ba. Duk sun rasu ina ƙarama. Mahaifiyata Safiya ta rasu ina da shekara 1 a duniya. Mahaifina Malam Ibrahim ya rasu ina da shekaru 5 a duniya. Babban malami ne da ke karantar da almajirai a zauren gidanmu da ke Rijiya Tara. Rukuna sai ya koma hannun kakata wacce ta haifi malam. Na yi rayuwa da Hajiya Aisha ta rayuwa mai cike da farin ciki don bata bani na yi maraicin rashin iyaye ba. Baba Saminu kuma ya sanya ni a makarantar boko da Islamiyya. Sosai nake mai da hankali saboda Allah ya bani kwakwalwar ɗaukar karatu. Na taso da farin jini, Jannat, domin duk inda na shiga sona ake yi, yara da manya, maza da mata. Duk wanda ya gani tare da Hajiyata sai ya tanka kyawuna. Gida ɗaya muke da matar yayan malam mai suna Baba Saminu. Matarsa Inna Kulu san ba ta da kirki, ba kuma ta ƙaunata ko ƙanƙani. Amma ƙiyayyar da take gwada min san bai dame ni ba, domin ba ta iya gwada min shi a gaban idanun Hajiya. Hajiya Shatu, ko in ce Inna Shatu, kamar yadda su Baba Saminu suke kiranta, ‘'ya'ya uku ta mallaka a duniya. Daga babana Malam Ibrahim mai almajirai, sai baban Saminu, sai autatta mai suna Sahala, wacce take aure a can garin Sokoto. Mijinta Malam Biliyatu ne ya daɗe da rasuwa, shi ma kuma malami ne sosai mai karantarwa. Shi babana ya gado a tarin ilimin addini da karantarwa. Bayan rasuwar mahaifina sai ya kasance saura Baba Saminu shi kaɗai, domin su ba su da ‘'yan uba, kuma duk dangin mahaifinsa sun ƙare, sai kaɗan da suka rage a nan cikin garin Jos. Na rayu rayuwa mai ‘yanci da kuma ƙauna da kulawa a wajen hajiyata, har zuwa lokacin da na kai matakin shiga aji huɗu na secondary school. Zuwa lokacin na zama budurwa sosai, mai tsayi da kyawun halitta mai matuƙar ɗaukan hankali. Na samu tarbiyya sosai domin Hajiya Shatu ba riƙon jika ta yi min ba, riƙon ƴa ta yi min. Domin san ban tashi da irin sakalcin nan na goyon kaka ba, dan ta ce bata yadda da shi ba. Tsakanina da Inna Kulu girmamawa ne da mutuntawa. Ina kuma taya ta ayyukan gida daidai gwargwadon wanda Hajiya ta san ya kamata. Domin ta sake ni saka kayan da za a maishe ni baiwa ba. Ko kaɗan Inna Kulu ba ta ƙaunar zamana a gidan nan. Saboda kawai wahalar da Baba Saminu yake yi da ni da ɗawainiyar biyan kuɗin makaranta ta. Komai na buƙata yana yi min, hakan ke sake janyo min tsana wajen matarsa da take ganin ita bata haifa ba, amma gashi ni an mutu an bar ni yana ɗawainiya da ni. Na taso san ba da hayaniya da saurin sakin jiki da mutane, domin ko a school ƙawayena guda biyu ne, daga Izzatu sai Laurat. Su biyu ne kaɗai muka shakuta mu ta zo ɗaya. Saboda ƙoƙarinmu da kuma kasancewar su ma ba masu hayaniya ba ne. Izza ce ma mai baki a cikinmu. Jannat, rayuwa ta fara yi min kunci ne a lokacin da Allah ya saukarwa da Hajiya cutar ajali. Ta kwanta rashin lafiya kamar wasa, har ta kai mu ga kwanciya a asibiti. Kwanan ta 5 Allah ya ɗauki rayuwarta, ta tafi ta bar ni da kewan maraicinta, da har yau zuciyata ta kasa sabo da shi. Domin Hajiya Shatu ta nuna min gata, ta kuma maye min gurabe guda biyu na uwa da uba da na rasa. Na yi kukan rashin Hajiya Shatu, tamkar ba zan daina ba. Tun ina yi da ruwan hawaye har suka kafe, na kuma yi da na zuci. Da fara bayan an yi sadakar bakwai, ɗan karɓar gaisuwa suka watse, sai Gogo Salaha ta nuna sha'awar cewa za ta tafi da ni Sokoto, amma sai Baba Saminu ya daka tsalle ya ce bai amince ba. Domin ina tsaka da karatuna ne, kuma shi ya kamata a ce ya riƙe ni tunda shi ne namiji. Haka Gogo Salaha da ƙanwa Hajiya Shatun bi suna Inna Hansai suka tattara suka koma ɗakunan mazajensu, cike da kewa babban rashin da muka yi. Inna Hansai tana aure ne a ƙauyen Rano da ke jihar Kano.
Sannan a hankali rayuwa ta fara yi min kunci sakamakon yadda Inna Kulu ke min kisa mamige. A gaban idanun Baba Saminu sai ta nuna tsananin ƙaunata da tausayinta a gare ni. Tana lallaɓa ni tamkar yadda Hajiya ke yi min. Amma da zarar ya sanya ƙafa ya tafi kasuwa, za ta shiga gallaza min. Domin shi bai yi boko ba, bari ya yi aikin gwamnati. Sana'a sai da kayan masarufi yake yi, yana kuma da shagon sai da gwanjo. Daidai gwargwado kuma yana samun rufin asiri sosai, domin Inna Kulu bata nemi komai ta rasa ba. Ba ni da sukuni a cikin gidan nan, mutuƙar ba ina makaranta ba ne. Duk wani ayyukan gida ni ke yi, hatta girki da wankin kayan sawar ta ni ce. Tana da almajiri da ke kai mata niƙan markaɗe da yi mata aiki. Amma tun bayan rasuwa Hajiya ta kore sa. Ni ke komai da kika sani. Cikin ƙanƙanin lokaci na fige na fara fita daga cikin hayyacina saboda rashin sabo. Ba da wanda zan tunkara na sanar da shi halin kuncin da nake ciki, domin ba waya ce da ni ba, bari mu riga magana da Goggo Salaha ko Inna Hansai. Sai jifa jifa ne suke kira idan Baba Saminu na gida, su ce ya bani mu gaisa. Ban taso na san dangin mahaifiyata ba, domin ba sa zuwa duba ni tun bayan mutuwarta. Ita kuma Hajiya lokacin tana raye ba ta yi dabarar sada ni da su ba. Hakan ya saka ban tashi na san kowa a cikinsu ba. Sai mutum guda wanda shine ya taɓa zuwa duba ni da girma na, ana kiransa Baffa Jauro. Baya ga shi ba zan iya tuna kowa a cikin dangin uwata ba da zan nuna. Kamar yadda ban taɓa sanin hanyar Jimeta ba, don ba a taɓa kai ni wajensa ba. Cikin tsananin maraici da kuncin rayuwar da na tsinci kaina a ciki, muka shiga aji shida na sakandare, har muka fara shirin zana jarabawa WAEC da NECO. Duka biyun Baba Saminu ya biya min, domin yana da burin na karatu, saboda yadda na taso da ƙoƙari da ƙwaƙwalwa ta ɗaukar karatu. Mun kammala zana jarabawa kammala sakandare cikin nasara, cike da murna da fatan fitowar sakamako cikin alkhairi. Rana hakukan farin ciki da kuma kewa Hajiya ta na yi, ina tuna yawan nasiha da take yi min akan na mai da hankali na yi karatu, domin shi kaɗai ne gatana. Tunda ya kasance mun kammala karatu sai zaman gida, sai na sake zama baiwa Inna Kulu. Ta ƙirƙiro sana'ar suya awara da dankali da safe da yamma, kuma duk ni ce mai yin wahalar komi. Ta kashe min zuwa islamiyyar yamma da nake yi, duk saboda na zauna na riƙe mata suya awara da dankali. Tun 'yan unguwa ba su farga ba, har kowa ya gane cewa na zama baiwarta, domin irin ayyukan da take jibga min sun zarce hankali. Mutukar dai kai ka kawo mutum duniya, ka kuma san zafinsa, to tabbas ba zai yiwu a ce kana azabtar da jikanka yana yin ayyukan bauta irin wanda nake yi wa Inna Kulu ba. Gabaki ɗaya na zama bani da wani lokacin kaina sai na aikin bauta. Idan na tashi tun Asabar fari, bana sake yada kafaɗuna akan gado sai taran dare ko 10. Baba Saminu ya yi faɗan ya yi nasihar akan ta ji tsoron Allah ta daina azabtar da rayuwata. Amma Inna ta yi kunnen uwar shegu da shi. Haka ya kawo idanu ya sanya mata, amma yana yawan rarrashi na akan na ci gaba da haƙuri har Allah ya kawo min mijin aure. Domin ya sanar da ni cewa ko jarabawar mu ta yi kyau, ba shi da halin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar karatu na zuwa jami'a. Duk sona da ci gaba da karatu haka ina ji ina gani na haƙura, na bawa Allah komi. Haka na ci gaba da zama baiwa Inna Kulu, ina hidimta mata. Duk kuma abin da nake bata gani, kullum cikin zagi da aibata na take. Sun sha yin faɗa da Gwaggo Salaha idan ta zo gari ta ga yadda nake bauta a gida. Amma abincin da za ta bani ya wadace ni tana ganin ƙyashinsa, domin ko na dafa ban isa in ɗibi nawa ba. Sai abin da ta zo ta zuba min zanci, ko ya ishe ni ko kada Allah ya sa ya ishe ni ba matsalar ta ba ne. Ban sake sakankancewa da rashin imani da rashin tausayin Inna Kulu ba. Sai idan zan yi al'ada, irin yadda nake matuƙar shan wahala, wani lokacin har da suma, amma sannu baya haɗa ni da ita. Kuma da zarar ciwon ya lafa min za ta jibgo min aikin da take da buƙata na yi mata. Gashi idan ina yi bana son aikin wahala saboda yadda nake fama da tsananin ciwon mara. Da duk idan na cika motsa jikina ya dinga ci gaba da karta min kenan. Amma ban isa na ƙi mata bauta ba. Haka zan yi al'ada in gama cikin tsananin azaba da wahala, babu tausayi bare nuna kulawa. Sosai nake kukan maraicin rashin iyayena da na Hajiya Shatu. Rayuwa ta yi min kunci, na lalace na fita hayyacina. Duk hasken fata ta sai da na yi duhu, sai tsawon kawai ake gani da kyawun fuskar. Sai dai duk da haka bai hana samari fasa yin kara kaina a kaina ba. Amma Inna sai ta riƙa saka hijabi, ta fita har zaure, ta kori duk wani wanda ya aiko a kira ni da sunan ya zo zance. A cewar ta bata son na yi aure a lokacin, saboda irin kalar bautar da nake yi mata. Musamman sana'ar da ya amshe ta, wanda take da tabbacin idan babu ni dole zai samu naƙasu, don ba za ta iya yin ayyukan bautar da nake yi mata ba. Umma ta ɗan dakata tana haɗe wani abu mai nauyi da ya tokare makoshinta. Janar da ke sauraron ta tuni idanunta suka fara tara ruwan ƙwallon tsananin tausayin Ummin da ya fara cika zuciyarta. Umma ta fi mintuna 2 kafin ta nisa ta ci gaba da faɗin. Jarabawar rayuwata ta fara ne daga lokacin da Rayyan ya shigo cikinta. Rayyan wani matashi ne ɗan gaye a wancan lokacin, wanda gata da jin daɗin rayuwa ya gama huda shi. Yaron wani babban mai kuɗi ne a nan cikin garin Jos ɗin. Mun haɗu da shi ne a wajen bikin wata 'yar yayan Inna Kulu. Rayyan na cikin manyan abokanan ango da suka yi karatu tare a waje. Ni ban san ma ya ganni har ya ce yana so na ba, sai a bakin Inna Kulu nake jin hakan da muka dawo gida.
Ashe wai ya tambayi wani ƙaninta cewa wace ce ni, shine ta faɗa masa alaƙa ta da Inna Kula. Da yake ta ga akwai maiƙo a wajen, ita ce da kanta ta fara kafa min kashirin cewa idan ya zo kada na sake na wulaƙanta shi. Na tsaya na saurare sa kuma dangwal arziki. Ni dai jinta kawai nake yi, amma gaba ɗaya zuciyata ba ga san auren ko kula samari take ba. Na fi son karatuna, amma babu halin ci gaba, tunda Baba Saminu ya ce ba shi da hali. Kamar wasa wata ranar Ladi sai ga Rayyan a gidanmu, ƙanin Inna Kulu mai suna Musa, shi ne ya rakosa cikin zuƙeƙen motarsa irin ta masu kuɗi. Bisa umarnin Inna Kulu na saka dogon hijabi na, na fita, bayan ta sanya ni a gaba na goge kyakkyawar fuskata na shafa farar hoda. Na fita ina faman zumbar baki, zuciyata cunkushe, domin a cikin zuciyata ban so fitar ba. Rayyan kyakkyawan gaske ne, son kowa kin wanda ya rasa, wanda a kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ɗan gaye ne kuma ɗan gata da ke murza naira a tafin hannunsa. Bai ɓata lokaci wajen sanar da ni abin da ya kawo sa gare ni ba, ya sanar da ni cewa sona yake yi kuma da aure, don haka na taimaka na mallaka masa zuciyata. Ya ci gaba da tsara ni da kalamai ba tare da na iya furta masa ko kalma guda ba. Da zan shiga gida, ya buɗe mota ya ciro ƙatuwar bag mai ɗauke da shopping ya miƙa min. Ban amsa ba ne godiya na shige ciki. Sai bayan Musa ya fita ne sai gashi ya shigo da jakar yana sanar da Inna cewa nawa ne in ji Rayyan. Inna ta amshe ta godiya jikinta na rawa, duk ta bi ta kiɗime. Maimakon ta bani kayan tunda an ce nawa ne, sai kawai na ga ta nufi ɗakinta da shi. Hakan bai dame ni ba, don ban sanya rai ba, domin baya gabana bare abin hannunsa. Zuwa can dare bayan Baba Saminu ya dawo, sai ga Inna Kulu ta shigo cikin ɗakina. Hannunta riƙe da wannan jakar da Rayyan ya kawo, ta zazzage komai bisa gado. Tana faɗa min cewa in ɗauki abin da nake so a ciki. Ita dai ta cire kuɗin da ya sako a ciki. Na kalli kayan wanda duk rabi turarurruka ne, sai wasu manyan chocolate da biskit masu tsada da ke cikin gwangwani. Ban ɗauki komai ba. Na ce da Inna Kulu duk abin da ta ɗauka ta bani Allah ya amfana. Babu kunya bare tsoron Allah ta kwashe duka turarurrukan, ta zuba su a cikin jakar. Ta bar min gwangwanin biskit ɗin da kwalin chocolate ɗin. Ta kuma jaddada min cewa ko Baba Saminu ya tambaye ni game da Rayyan, na ce ya kwanta min a rai. Kada na sake nemi kaina sanadin da zan rasa shi. Alhali na ga da irin arzikin da ya zo. Washe gari na je gaida Baba Saminu sai ya tsare ni da maganar Rayyan tare da sanar da ni cewa zai turo iyayensa a nema masa izinin fara zuwa zance idan na amince. Bayan da zaɓin da ya wuce na nuna amincewa ta, domin Inna Kulu ta kasa ta tsare, tana zaune a ɗakin tana faman banko min harara. Kamar wasa ko wakilansa suka zo suka samu Baba Saminu da wani aminin Malam Biliya, mahaifin su Baba Saminu kenan. A nan aka amince masa da ya fara zuwa zance, idan har mun daidaita kanmu sai a yi magana tsaye da lokaci. Cikin wata guda da shigowar Rayyan cikin rayuwata, ya gama sauya min tunani tare da jefa soyayyarsa mai zafi a cikin zuciyata. Ya iya kalamai da nuna mace tsantsar kulawa da soyayyar da dole ma ta sallama masa. Waya mai tsada ya siya min muna waya da kuma musayar kalamai ta chat da turo messages. A Lagos yake aiki, amma duk bayan sati 2 yake biyo jirgi ya taho Jos. Watan mu 2 muna zuba soyayya, aka turo aka tsaye da ranar auren mu wata 2 kacal. Hatta sadaki an kawo, Baba Saminu kuma ya amsa. Lokaci kawai ake jira a shafa Fatiha. Tunda aka sanya mana ranar aure, salon soyayyar da yake gwada min ta fara sauya salo. Ya fara neman ya dinga kai hannunsa jikina, amma ina nuna masa hakan haramun ne. Sai yayi kamar ya bari, wani zuwan idan yayi sai na ga yana ƙoƙarin sake taɓa ni. Da ne magana sai ya ce ai sadakinsa na hannu. Don haka ko ya taɓa ni babu komai, na daina damun kaina. Tunda kowa ya shaida cewa aure zami, lokaci kaɗan kawai ake jira. Tun ina ganin hakan bai dace ba, har soyayya da nake masa ta yi tasirin rufe idanuwana. Na fara barinsa yana taɓa ni yanda yake so. Da yake idan ya zo a cikin ɗakin zaure muke zama. Hakan ke ba mu damar sakewa har yayi abin da yake so. Zuwan da ya ana saura sati 3 bikinmu shine zuwan da ya zame min bakar ziyarar da ya rusa dukkanin farin cikin rayuwata, ya kuma jefa rayuwata a cikin garari. A wannan zuwan ne Rayyan ya samu nasarar keta alfarmata a cikin gidanmu a wannan ɗakin zauren da ya zame min bakin ɗaki a cikin gidan Baba Saminu. Kuma abin takaici komai ya faru ne da amincewata sakamakon daɗin bakin da ya dinga yi min. Yana kuka da magiyar cewa na taimake sa na bashi kaina. Idan ba haka ba mutuwa zai yi. Domin riƙe cikin sa yana kukan cewa ciwo yake yi masa. Kuma abin da zan masa kenan ya samu nutsuwa. Ya dinga rantsuwar cewa ba zai taɓa guduna ba. Ni matarsa ce tunda ya riga ya biya sadaki. A haka da ya kalallame ni da daɗin baki har na amince masa ya keta mutunci na. Wanda tunda ya ɗauki hanyar cika burinsa na fara yin da na sanin amince masa saboda irin azabar da ya ziyarce ni. Sosai ya sake ya biya buƙatarsa ba tare da tunanin cewa ni farin shiga bace. Ya yi min fata-fata, ya tashi ya bar ni cikin mawuyacin yanayi mai muni. Bayan tafiyarsa na samu na tashi da kyar, wani irin azaba ya ziyarce ni lokacin da na ɗaga ƙafafuwana da nufin tafiya. Babu shiri na koma na durƙushe a tsakiyar ɗakin da babu komai a cikinsa sai shimfiɗar leda tsakar ɗaki. Kallo ɗaya ne inda abin ya faru, na ƙwalla wani irin ihun da ya janyo hankalin Inna Kulu da ke cikin gida.
A guje ta runtumo zuwa cikin ɗakin zauren tana tambayar lafiya? Ai ko kafin na buɗe baki ne magana, idanunta ya kai kan inda abin ya faru. Ga kuma fan da brazier ɗita da ke yashi a ƙasa. Rigar jikina kawai ya mayar min bayan ya gama budurinsa a kaina. Salati ta ɗauka tana tafa hannaye tana faɗin cewa ta shiga uku. Shikenan na bashi kaina na cuci rayuwata. Haka ta shigo ta rufe ni da duka tana surfa min zagi ba tare da nuna jin tausayin ƙaddarar da ta afka min ba. Sai da ta jibge ni iya saranta kafin ta kama hannuna muka fito daga cikin ɗakin. Ina kuka ina sanar da ita cewa ƙafafuwana za su fita daga jikina saboda azabar da ke ratsa ƙafana zuwa cinyoyina. Inna Kule ita ce ta gasa ni ta bani taimakon farko, amma hakan bai sa na samu wani sauƙi na irin azabar da nake ji a ƙasa na ba, don ba ƙaramin rauni Rayyan ya ji min ba. Ɗakin zauren ta je ta gyara tare da ɗaukar brazier ta da fan ɗina. Abu kamar wasa tafiya ta gagare ni, sai da Baba Saminu ya dawo. Aka dangana ni zuwa asibiti. Yana kuka ina yi, saboda ba ƙaramin shiga tashin hankali da jin irin ƙaddarar da ta afka min ba. Dinki sosai aka yi min tare da yi min inna bayanin yadda za ta kula da ni. Bayan likita ta yi faɗa akan kuma waye ya afka min, babu tausayi bare ragayya. Ai ya ji min irin wannan raunin tamkar wanda ya min fyaɗe. Baba Saminu ce musu yayi mijina ne, bai buɗe musu gaskiyar zancen ba. Ba zan iya faɗa miki irin gararin da rayuwata ta shiga ba, Jannat. Domin tunda hakan ta faru ban sake samun farin ciki a rayuwata ba. Amma kuma daga ran da Rayyan ya gama ɓata rayuwata, ya yi blocking ɗina tare da aiko da saƙon cewa ya fasa aure na. Amma ya yafe sadaki da kayan saka ranar da aka kawo. Wannan lamarin shine sanadiyar kamuwata da cutar hawan jini a wancan lokacin. Domin iya tashin hankali mun shige shi ni da duk wasu masu ƙaunata. Kama daga kansu Gwaggo Salaha, har zuwa kansu Inna sai da Baba Saminu da Aminai na Izza da Lauratu. Babu wanda bai tausaya min ba. Ashe kaddar tawa ba a nan ta ƙare ba. Domin bayan wata guda da faruwar lamarin, na ga ban yi al'adata ba. Tun a sannan hankali na ya fara tashi, amma na kasa sanar da Inna Kulu, wacce ta ninka ƙiyayyar da take yi min. Tsakanina da ita sai gori da hantara da faɗin munanan kalamai a kaina. Da aka shiga wata na biyu ne ban ga al'adata ba, sai na je gidan sai Izza na faɗa mata. Hankali na duk a tashe. Ita ta bani shawarar cewa mu je asibiti. Akwai kuɗi a hannunta. Da yake da safe ne wajen 11, na samu na sille na tafi ba tare da ko Inna Kulu ta san daftata ba. Tana can tana baccinta na hantsi. Muka nufi asibiti. Cikin sa'a kuma muka samu likita. Tun daga tambayoyin da yake min da irin amsar da nake bashi, ya gano cewa ciki ne da ni. Amma bai ce komai ba, ya turo mu miyo gwaji. Bugun farko sakamako ya nuna cewa ciki ne da ni na tsawon wata 2. Yanke jiki ne na faɗi sakamakon tashin hankalin da ya ziyarce ni. Likitoci biyu suka rufe a kaina har aka samu numfashi na ya dawo. Amma ganin halin da nake ciki ya sanya suka bani gado. Hankalin Izza ya yi masifar tashi, ta ɗaga ƙaramar wayarta ta kira ummansu, ta sanar da ita abin da yake faruwa. Gidan mu Umma ta je ta faɗa wa Inna abin da yake faruwa. Ita ma ta ɗaga waya ta kira Baba Saminu da ke kasuwa, ta sanar da shi komai. Cewa ya sada a asibitin, shi ma gashi nan zuwa. Hankali a tashe su Umma suka taho asibitin, suka same ni ido na biyu, ina kwance an saka min ƙarin ruwa. Da zagi Inna ta hauna tana faɗin Allah ya isa bata yafe min ba, domin na janyo masa abin gori a unguwa. Ni dai kukan ma ya ƙi zuwa a lokacin, sai na zuci. Ina faman jin tsananin ciwo a ƙirjina. Lokacin da Baba Saminu ya iso, na ga irin kukan da yake yi tamkar ƙaramin yaro, ba ƙaramin sake karya zuciya ta yi ba. Na ji duniya gabaki ɗaya na juya min. Sanin kaina da dana sanin bawon Rayyan kaina suka cika zuciyata. Na mai da idanuwa na limshe ina jin tsananin nadama kuskuren da na aikata a rayuwata. Na ci gaba da azabtar da ruhina. Ban sake shiga cikin tsananin da na sani ba, sai da Baba Saminu ya matso bakin gadon. Ya riƙo hannuwa na yana faɗa min kalaman da suka ƙarasa ruguza zuciyata, Jannat. Sosai kalamansa suka shige ni domin ya yi min faɗa ne akan kuskuren da na tafka a rayuwata, da na amince da zaƙin bakin ɗa namiji, har na amince na bashi kaina. Ya ce da ni, ga irin abin da ake gudu nan ya faru da ni. Shi ya biya buƙatar sai ya guje ni, gashi ashe akwai rabo a tsakani ma. Da yanda su Umma suka ba da shawarar kawai a zubar da cikin, sai Baba Saminu ya ce bai amince ba. Inna Kulu kuma ta sha alwashin cewa ba za ta taɓa zama da ni gida ɗaya ba, na haife cikin shege ba. Shi kuma ya kafe akan cewa ba zai taɓa jagoranta kisan kai ba, tunda har na amince na baiwa Rayyan kaina. Ya zama dole na rungumi ƙaddarar haifiyar ban da Allah ya ba mu. Likita ne ya shigo ya sake duba ni. Ganin jini na har lokacin bai sauka ba, ya sanya ya ce za su riƙe ni zuwa washe gari kafin su bani sallama. Inna Kulu kin amincewa ta kwana tare da ni. Sai Izza ƙawata, ita umman da ta ce ta zauna tare da ni. Babu komai za ta faɗa ma abinsa abin da yake faruwa. Za ta kuma aiko mana da duk abin buƙata da abincin dare. Haka suka tafi suka bar ni da Izza. Tana min nasiha da kwantar min da hankali akan ne haƙuri na rungumi ƙaddarata. Ni dai jin ta kawai nake yi, amma ni kaɗai na san me nake sakawa a cikin zuciyata. Washe gari aka sallame ni muka koma gida. Inna Kulu ta buɗe wutar lalle sai dai malam ya zaɓa ko ni ko ita.
Don ba za ta taɓa zama tare da ni na haifi ɗan shege alhalin ita ko ɓari ba da taɓa yi ba. Shi kuma ya sanar da ita cewa duka ya zaɓe mu domin yana son mu. Kuma ni 'yarsa ce, ba zai taɓa guduna don abin kunya ya same ni ba. Ita kuma matarsa ce, kuma yana buƙatar ci gaba da zama da ita. Don haka duka mu biyun ya zaɓa. Ni dai ina daga ɗaki ina jin su ina kukan nadama da tausayin Baba Saminu da na zamo silar shigarsa cikin baƙin cikin rayuwa. Alhalin bai rige ni da komai ba, matar ce kawai ba ta ƙaunata. Zuciyata ta sake ɓaci, na ji baki ɗaya na tsani kaina da kaina. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.